لآيات لكل صبار شكور.
Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. Yau 2 ga watan Ramadan kenan a hijira na 1443, ya kuma ya zama 3 ga watan 4 shekara ta 2022. Muna cikin Suratul Luqman kamar yadda Sulaimanu ya karanta mana. Ya ce alam tara, ko ka duba ka leƙa baka gani ba? Da ya ce alam tara, alam na sharaha, alam tara, shin baka gani ne? Kana gani mana. Annal fulka, kwami kago, manyan jirage, tajari suna ta gudu fil baharin, har yanzu suna ta gudu, ba jara ba, tajari suna ta gudu, har yanzu gudun suke yi, fil bahari, cikin teku, bi ni'matin lahi, da ni'imomin Allah. Jiragen na ɗauke da kayayyaki na arziki. Allah ya ce li yuriyakum, dum in gwada muku, min ayati, ƙarfin Allah ne. Allah ne yake gudanar da jirgin dun kusan akwai Allah. Wanda ya ce ba Allah kafiri ne. Ce inna fi zalika, cikin jirage na gudu cikin tekun ba mai riƙe da su sai Allah, la ayatin, abin lura ne, li kulli sabbarin, ga dukkan mai yawan haƙuri, shakurin, mai yawan godewa Allah. Kana jin ana kiran wani Abdul Shakur.
وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين.
Godiya nake, godiya nake.
فلما نجيهم إلى البر فمنهم مقتصد.
Na gode.
وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور.
Idan aka shiga cikin jirgi aka gyara, kamar mutanen farko da suka fara yi su ne mutanen Pakistan da Hindiya, su suka fara irin wanyan manyan gidaje, sannan Turawa suka ɗauka. To idan an je tsakiyar tekun, tafiya ta yi tafiya, ka koma naka ma nan ƙauyukanku, ɗan jiragen ruwa an gyara, ruwa na tafiya, kowa ɗiba yana watsa ƙaryarsa. Ran nan sai a tafi da rashin sa'a. Sai Allah ya ce wa iza gashiyahum mawjun, taguwar ruwa ana tafiya sai ta bugo gabas, ta bugo yamma. Tun Kirista na ce Jesus, sai ka ga shiru, Jesus baya wuri. A maujun, taguwar ruwa ta rufe gabas da yamma, duk girman jirgin sai dai kaga ta koma kankani, tana juyawa. Kan zulalin, Allah ce kamar inuwan hadari, zaka ga inuwan jirgin ga ta katuwa, ga taguwan tafi karfinta. Da Allah sai ka jana Allah, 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 ba ya Allah wa fa, Allah, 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 mukhlisina lahu din. Ka guna da wannan karatun, sun tsarkake addini, sun tabbatar ba mai ƙwace su sai Allah. Shi yasa da ya zo nan sai ce da'awullaha mukhlisina lahu din, su tsarkake addini, Allah ne kada zai ƙwace su. Allah sarki dan adam. Falamma najahum, lokacin da Allah, ai falamma najahumullahu, lokacin da Allah ya tsira da su ilal barri, an taka tudu, fa minhum muqtasid, akwai mai cewa Allah ne. Wani kuma ce haba alaji, ka riga sa yaro riƙa tuka ka, tsohon hannu, ka dubi yadda taguwar nan ta tago yake kau da kan jirgin, yake kau da kan, da yaro ne sai ya samu mahallaka. Kai kai dan gado ne, za a haɗu gobe. Wa ma ya jahadu, ba mai musu, bi ayatina, da ƙarfinmu da ayoyinmu, illa kullu, sai dai dukkan hattar mai yaudarar kansa, ba hattar mai yaudarar kansa, kafur, mai yawan kafirci. Mu riƙe Allah, mai yarda da Allah, mu wadatu da Allah, mun samu tsira duniya da lahira.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو عن والده شيئا.
Na'am. Inna wa'adallahi.
إن وعد الله حق.
Yaya?
فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, taron mutane kwata da mai sallan da mara sallan. Ittaqu rabbakum, ku kiyaye Allah. Kun ga duk abin da ake a duniya nan na kashe-kashe da wannan abin da ake yi, idan Allah na kai lokaci guda zai ɗage shi, kuma zai maganin masu yi. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Kun manta wani azumi ba a zauna a nan an yi ba, kuma duk duniya ne ba inda aka motsa. Ka'aba ba kowa cikin Ka'aba, yau ga Ka'aba ta koma inda ake jiya. Masu sai da kaya cikin Ka'aba gashi nan suna buga, kowa ba komai a bakinsa. A dai ji tsoron Allah, a kuma kiyaye Allah. Da ya zo nan bayan ya ce ittaqu rabbakum, ma'ana ittaqu, ku kiyaye dokoki. Da ya zo nan gaba sai ce wakhshaw, ku ji tsoron yawman, taqaw daban, wakhshaw daban, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Aha, tsoro na cikin zuciyarku, taqu, ku kiyaye dokoki, ku ji tsoron yawman, akwai wani rana, la yajzi walidun, uba har da uwar ba su iya sakan kawa an waladihi ɗansu da wani abu, shay'an da wani abu. A wannan rana uba ko uwa ba ta iya ma ɗan komai, shi ma uban bai iya maka komai. Wala mauludun, abin da suka haifa ɗan shi ma huwa jazin bai iya sakan kama an walidihi ubansa ko uwansa shay'an da wani abu. An raba kenan daidai. Mahaifinka ba zai maka ba, mahaifiya ba za ta iya maka ba. To yanzu shi wancan da kace zai maka, shi me matsayin shi? Yafi uwarka da ubanka? Ka kula da alƙur'ani, ka gano ƙur'ani. Yayi ma misali da mahaifinka Falalu da mahaifiyanka Hafsa, ba za su iya maka komi ba wannan rana, eh, kai ma ba za ka iya sakan ka musu ba, eh. To yanzu ka naɗo Adudu ka ce zai maka. Ka lura da alƙur'anin nan kuwa? Ka gane alƙur'anin nan kuwa? Ko dai karatun kake yi? Inna wa'adallahi, lalle alkawarin Allah hakkun gaskiya ne. Uba bai iya maka komai ran nan, mahaifiya ba ta iya maka komai. Shi yasa da ya zo ƙur'ani sai ya ce uba ya yi maka shaida, kai kama uban shaida, uwa ta yi maka shaida, ita ma ta yi mata shaida. Ku yi ba daidai ba za ku haɗu a gabansa. Fala ta gurrannakumul hayatud duniya. Yau ba gashi Saliha, wata matar kirki, matan Malam Ibrahim, Allah ya mata rasuwa, mai Qur'ani, Allah shi yafe mata. Saliha matan Alhaji Ibrahim, kawun Malam Yusuf kawo, wanda Malam Ibrahim suke zuwa nan da kullum. Matarsa yau tana tsaye ta yanke jiki kawai shikenan. Allah shi yafe mata, Allah shi yafe mata. To kaji duniya, fala ta gurrannakumul hayatud dunya. Yanzu ke ne yake ki har daga kai yake yi, ya yi keke nan nan ana nan, Allah ya ƙara arziki, a samu keke biyu, a samu keke huɗu, shikenan magana ya ƙare. Ina uke ne? Sai a ce yana can wajen kamfanin kekuna. Allah kiyaye ki. Eh, ai duniya ce. Ka manta arama da yake kuna na zo na shige shi bai ganni ba. Billahi lazi yana faɗa da yan direbobin yana haka, na shige sai na kira shi can, sai wallahi ban gani ba. Na ce duniya kenan ai, na ce duniya kenan ba ya can yasbiran nan, wallahi wani ɗan sanda da na ce tukuna dai. A duniya ce fa. A fala ta gurrannakumul hayatud duniya. Kaji inda Allah ya ce rayuwa na kusa, dun shi yana karewa, wancan bai karewa. Fala ta gurrannakumul hayatud duniya, rayuwar duniya kada ya daura rudanku. Sai ya ce kuma wala ya gurrannakum billahi algaruru ash-shaytan, kada shaytan ya ruɗe ku ya raba ku da duniya. Man Salu ya samu jiragen sama 40, kai kana da jirgin sama biyu, sai ka riƙa ce Allah yadda kama Salihu dai, yadda kama wani dai. Kai ba maganan aljanna ne a gaban ka, ka kamo Salihu a kuɗi. To shedan kullum haka yake rudan bawa har mutuwa ta taho bai yi komai ba na addini, shedan yayi dariya. Inna Allah
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث.
Barka zuwa.
ويعلم ما في الأرحام. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا.
Wa ma tadri nafsun.
وما تدري نفس بأي أرض تموت.
Allahu akbar.
إن الله عليم خبير.
Lamuran mu dai mu tsabtace, mu gyara, da malam da mai karatu da mai sauraro, kai mai jan baki da mai fassara da mai sauraro, ku ji tsoron Allah. Ya ce inna Allah, haƙiƙa Allah, indahu, a wurinsa kaɗai, ilmu sa'a, lokacin tashin kiyama ba wanda ya sani sai Allah. Magana malamai za a tashi ran Juma'a, ka aje musu kayansu. Idan an tashi ran Lahadi, kar ka tashi. Inna Allah, haƙiƙa Allah, indahu, a wurinsa, ilmu sa'ati, ilimin tashin kiyama yana hannun Allah. A sai a kowane lokaci a shirye yake, ya riga ya shirya. Kai ne kake fagauniyar banzanka, gara ka gyara. Wa yunazzilul gaitha, Allah shike saukar da taimako ruwan sama. Wa yunazzilul gaitha, Allah shike saukar da taimako ruwan sama. To mun bana an kai har wata 4 ba a yi ruwa ba, kai kake yi? Kai kake yi? Shegin karambani. Shi yake saukarwa. Waya alamu, Allah yana sanin ma fil arham, abin da ke cikin mahaifa. Eh, su Malam Yusuf kawo, an zo da na'ura an leƙa, namiji ne, dogo ne, gajere ne, to kuma shekara nawa zai yi? Mai tsoron Allah ne ko shaƙiyi ne? Wannan kaya sai Allah. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah yana sanin abin da ke cikin mahaifa. Za a yi. Wa ma tadari nafsun, babu wata numfashi da take iya sani ma za ta kasubu gadan, me za ta yi gobe. Lamarin gobe sai Allah. To gobe zan yi kaza, in na je Nukako zan aje moto na in fita. Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka in ka je Nukako za ka fita ka je kaza? Ai wannan lamari na gobe sai Allah. Abinda za ka tashi da shi cikin gidanka ma baka sani ba, abinda za a bijiro ma da shi ma baka sani ba. Allah ji kan wani yaya na Tanko, nan dare sai kulle waya. Na ce a Tanko kana kulle ce kana da dare sai a ce maka wane ya mutu, duka gigi ce, kai baka yi bacci ba. Ba naka ba. Amma sai da ta ci shi, sai da ta ci shi, sai da ta ci shi. Eh, domin kana kwance sai aka ce wane ya rasu, to kai ba mutuwan shi ba, shi an riga an fasa masa kai, to yanzu naka kuma fa ya za a yi? To kaga ba bacci. Ma za taksibu gadan, gadan, gadan. Kaji wannan fasara? To ga wata kuma. Wa ma tadari nafsun ma za taksibu gadan, yaya za a kare da kai gobe kiyama? Wa ma tadari nafsun, ai rai bata san ma za taksibu, me za a mata tufa da shi, me za ta tsuburbuce gadan gobe, yaya za a kare gobe ne? Kaga halittar da baka taba gani ba, mala'iku, kaga aljanu da baka taba gani ba, su ma ga su tsirara, ga ka tsirara, ga Allah, ga wuta, ga aljanna, to ya za a kwashi? Ga laifuffukan da kai duk ka manta da su. Kuma ya ce wa mata gari nafsun, rai wake mana surutu na waje, waye wannan? Wa mata gari nafsun, babu wata rai ta ɗora sani bi ayi aradin, a wacce ƙasa ce ta mutu za ta mutu. Ba ga in yayi a Hindi zai mutu, sai a kwashe shi a ce zai je Hindi ya warke. Ana shiga iya faɗin Hindi sai ya mutu. Shi Allah ya cika alkawarinsa, ya warke. In ma London ne, in ma Germany ne, ana kawo shi airport sai ya kashe shi. Eh, dama wa'adinsa wannan wurin yake so a kashe shi. Wa ma tadari nafsu, ai rai ba ta iya ganewa bi ayi ardin, wace ƙasa ce, ka ji karatun, ta mutu, taksubu, tadari, ya alamu, yunazzilu, present continuous ne kowanne. Wa ma tadari nafsu ma za taksubu gadan, wa ma tadari nafsun bi ayi ardin, a wace ƙasa ce ta mutu za ta mutu. Kuma ita mutuwa ba ta alaka da jinya, kuma ba ta alaka da lafiya, tana da alaka da lokaci ne. Lafiyar salau, wannan naka ne. Bai da lafiya, wannan naka ne. Shi dai in lokacin yayi zai yi aikinsa.
Menene abin da yi? Istighfari. Inna Allah, haqiqa Allah, alimu mai yawan sani ne, khabiru mai ba da labari. Yan uwa, mu tuba baki ɗaya zuwa ga Allah, tuba na gaskiya.
سورة السجدة مكية وهي 30 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Ina jin ka, Allah mana magani.
تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Allah shi ƙara mana albarka bisa albarkan da yake mana, ya ƙara mana albarka, ya ƙara mana takawa, ya raba mu da munafinci da lalacewa nan da can don albarkan Qur'ani. Suratul Sajada shine kuma yanzu Malam Sulaiman ya karanta mana. Yace bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Alifun, lamun, mimun. Ka saurara. Tanzilul kitabi, shi Qur'ani saukakke ne. Littafin da ke hannunka ba saukakke ba ne. Mai bacci ne ya rubuta, mai mantuwa, mai kuskure, matsoraci shi ya rubuta, mai kwaɗayi. Wannan tanzilul kitabi, haza tanzilul kitabi, saukakken littafi ne. Naka yana cike da kokonto da bala'i. Ƙur'ani la raiba fihi, ba shakka a ciki. A'a, tanzilul kitab, eh, saukakken littafi. Tanzilul qur'ani, eh, saukakken alqur'ani. La raiba fi, ba kokonto a cikin qur'ani. Akwai dalili, eh, min rabbil alamin, daga ubangijin duk duniya ne. Naka kuma daga macece ne. Duk littafin da ke bayan qur'ani macece ya rubuta, kuma matattu ke karantawa, kuma matattu ke tallarsa. Tanzilul kitab, saukakken littafi, la raiba fi, ba shakka alqur'ani. Hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu tsoron Allah. Ba hudan lin nasi kadai ba, hudan lil muttaqin. La raiba fi min rabbil alamin, ubangijin duk duniya, mai azurtawa da talautawa da kashewa da rayawa da ɗagawa da ajewa, shi ya kawo ƙur'ani, zancen Allah ne.
أم يقولون افتري بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتيهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون.
An kudde ya kulu naftara, suna cewa kai ka kirkiro shi, iftarahu, kai ka kago. Annabin ma da ya zo da ƙur'ani cewa kago yake, sai mu ma mai haƙuri. Ka san mu namu zagin daban, shi ma yadda aka masa daban, cewa kago waye, mu ba a ce mun kago ba, amma ƙur'ani kawai, namu ƙur'ani kawai zai isa, to Allah ma kawai kenan. Am yaquluna, ko dai suna cewa iftara, shi annabi shi ya kago ƙur'ani. Bal ba shi ya kago ba, huwal haqqu, ƙur'ani ne gaskiya. Allahu akbar. Naka ƙarya ce. Bal huwal haqqu, ƙur'ani shine gaskiya, min rabbika, daga Allahnka annabi Muhammadu, litunzira, don ka gargaɗi, qauman, wasu garken jama'a, ma atahum min nazir, wani mai gargaɗi bai zo masu ba, min qablika, kafin kai, la'allahu, ana raji, ana kaunansu, yahtaduna, za su kintsu su bi alqur'ani. Kintsatse mai bin alqur'ani, tambadadde wanda ya bar alqur'ani.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Yaya?
ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع.
Afala, afala.
أفلا تتذكرون.
Ka ji karatun ɗaya bayan ɗaya. Ya ce Allahu Allah. Balarabe man ya ce Allahu Allah. Ni ma balaraben Afirka, Allahu Allahu. Allazi khalaqa samawati, wanda ya halicci sammai bakwai, wal arda, ya halicci kasai bakwai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin samman da kasan, fi sittati ayyami, cikin kwana 6. Fa'alu lima yuridu. Cikin kwana 6. Kwana 6 aka yi. Kwana 6 aka yi komai da komai, da abin da za mu ci, Da inda wanda za mu aura, da inda za a mace, da inda za a rayu, da inda za a yi yaƙi, da inda za a yi zalunci, duk ya yi saman da ku gaba ke cikin kwana 6 ne. Su masta wallahu, sannan Allah ya daidaita alal arshi kan mulkinsa. Gadon al'arshinsa yana kan mulkinsa. Malakum a gare ku dai, malakum a gare ku dai Ibrahim Kazaure, malakum a gare ku dai min dunihi ba Allah ba, min waliyin ba ku da masoyi kaman Allah. Tofa, ko baka jin karatun ne? Malakum ba ku da min dunihi in dai ba Allah ba, min waliyin baka da masoyi kaman Allah. Wanda in kayi bacci kayi musharinka, wani ƙwaro ya zo zai shiga hancinka, Allah ya ce bi can. Kana bacci. Lokacin da kake son abin a lokacin in ya ga dama ya baka, in bai ga dama ba ce lokacin ba zai amfana, bari a baka lokacin da zai yi amfani. Min waliyin baka da masoyi kaman Allah. Ka naɗo wani mutum waliyi, wannan takaci. Kana jin karatun sai ce kuma wala shafi'in, mai ƙwace ka in ba Allah ba babu shi. Shine zaka ga bala'in kace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai dai ka ganka a waje. Ashe wali shine Allah. Allahu waliyul lazina. Qur'ani da daɗi yake. Kai dai kai arziki da an barka adudu yanzu da kana nan kana kide kide. Kai la ilaha illa Allah shine wali. Wai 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 wai. Wato babu wali sai Allah. Wala shafi'in, babu mai ceto sai Allah. Ba wai sai an je lahira ba. Ai a lahira, a lahira to nawa zai cece kan ba Allah ba? Halin da duniyar nan da America da Rasha suka bata duniya, gashi Allah ya hada su fada. In ba Allah ba wa zai haka? Allah ka hada su fada su yi ta tsiye su a can. Allah ka ɗauke fada a ƙasashen musulmai don albarkan Qur'ani. Allah ka ɗauke wannan bala'i a ƙasashen musulmai don albarkan Qur'ani. Musulmai mu gane babu da masoyi sai Allah, ba mu da mai ceto sai Allah. Wani zai ceto annabi fa, annabi lallai ya cece ka, malamin ka ma ya cece ka, ya ce ka zo ka riƙe Qur'ani ka san Allah. In ka san Allah ka gama aiki kenan, aiki ya same ka, sai ka ta bautata ma Allah. Amma Allah ya talauta ka, annabi ya azurta ka, wannan ƙarya kake yi. Bari ka ji abin da ma Allah ya gaya ma annabi ɗungurun. Ran nan annabi da larabawa kewaye da shi, ko ana ce to ai wannan albarkan annabi ma an muka bi shi ai shikenan, ko mun yi laifi kaɗan muka shiga wuta zai fidda mu. Sai Allah ya ce oho, to bari in gaya maka, afa man haqqa alaihi kalmatul azabi, nan ya tsaya to ya ce wanda nace dan wuta ne na sa man lasin wuta, afa man haqqa alaihi kalmatul azabi, tunda na halice shi dama dan wuta ne. Duk yan aljanna na riga na halice su, yan wuta ma na san su. Duk halittar da ayyatun daga Adamu wanda yan wuta ne Allah ya riga ya sani, wanda yan aljanna ne Allah ya sani. Yan aljanna zai ba su umarni su yi aiki mai kyau, yan wutan ko ba za su yi ba. Sai ya ce ma annabi, afa anta kai annabi tunqizu, zaka tsamar da manfin nari wanda na sa a wuta? Ko zai ƙwace su? Qur'ani ne fa, ba sharhi ba. Sai ma Qur'ani ya ba da ansa, annabi ya ce a inni akhafu in asaitu azaba yawmin azim. Ni ma kai ma ai ni kaina ma ina tsoron in asaitu rabbi, na saba ma Ubangiji na. Ni ma a ranan in dai ban yi daidai ba abin za ta ɓaci. Ka san ƙur'anin nan fa da kyau, kar su yaudare ka da rawani da gemu. Yawwa, kar a yaudare ka dogon shekaru. Iblis ya riga su dadewa. Ya ce inni akhafu in asaitu rabbi, kaji ma sai ce rabbi, in na saba ma Ubangiji na ina tsoron azaba, azaba mai tsanani ko azaba babba. Yaya kenan? Sai Qur'ani ya ce ah, afala tatazakka runa, ba sa yin tuntuntuni su gani ga uban Annabi Ibrahim zai tafi wuta, Ibrahim zai tafi aljanna, ga Nuhu zai tafi aljanna, ɗansa da matar sun yi wuta, ga Ludu na aljanna, matan ta yi wuta. Algafata malai, ya dai kake kallon abin ne? Wannan karatun da suke fa ba karatu hayaniya suke, su kansu suna buƙatar a musu treatment, a same su, a zaunar da su, a gwada musu abubuwar. Girman kai shedan ya ce kun wuce nan. Yudabbiru lamra.
يدبر الأمر من السماء
A miƙawa Allah zai biya, yana kuma biya.
مقداره ألف سنة مما تعدون.
Zalika, zalika, zalika.
ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.
Na gode adudu. Yudabbiru al'amra. Shekaran jiya ne kowane gwamna na da shekara 8, shugaban kasa ma na shekara 8, yau ba shekara 2. Ta ji duniya kuma yau shekara 1 cikakken ma rawa yake yi. Yudabbiru al'amra kenan. Kowa a kujeransa ya tabbatar zai tashi. Kashin da ya yi da gudawan da ya yi za a duba. Yudabbiru al'amra kenan. Mina sama'i ila al-ardi. A saman shi yake yi, a ƙasan shi yake yi. Can na saman halittar saman shi yake juya su, na nan ƙasan ma shi yake juya su. A'a. Thumma sannan can ya aruju ilaihi. Za a ta rana za ta ɗaura hauhawa zuwa gare shi fi yaumin cikin unin da kana ya kasance miqdaruhu gwargwadon unin kwana ɗayan yana daidai da alafa sanatin shekara 1000 min mata. Ba yanzu muke ce annabi ya bar duniya shekara 1443 ba? To kwana 1000 nan shine kwanan Allah ɗaya. Idan an shekara 1000, an taɓa samun wani mutum a zaune shekararsa 1000 cikakke? Akwai Nuhu an ƙwace 50. Ba za ka ce Nuhu ba ne? To an cire 50. A kwana ɗaya na Allah ma an cire 50. Cikin ƙunin da ya kasance gwargwadonsa shekara 1000, sai ce min mata uddu ne yadda kuke ƙididdigawa. Zalika alimul gaibi, Allah shi ya san abin da ke ɓoye ko kai ne wa shahadatin da bayyane. Al'azizu ya buwaya kai marhari, arrahimu mai yawan tausayawa. Ka tausaya mana Allah, ka tausaya mana Allah, ga ma bakin zakoki.
الذي أحسن كل شيء خلقه.
Na gode.
وبدأ خلق الإنسان من طين.
Gaba dai adudu, gaba dai adudu.
ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين.
Allahu Allah nan shine allazi ahsana kulla shay'in halqa. Duk wani halitta in kaga wani halittar dabban sai ta baka sha'awa, kamar a kama gida ka aje shi yayi. Mutumin nan da ya baka sha'awa ko matan nan da gani take maka kyau, Allah ne ya halitta. Shi ya halicci dukkan komai. Wa ba da Allahu halqal insan, Allah kuma sai ya fara halittar dan adam min dinin daga laka. A'a, su Malam Ibrahim daga laka. Ko ka gane ko ni waye? Laka ne. Ko ka san ko ni wace ce? Laka ce. Wa ba da halqal insan, an halicci mutum min tin daga laka yumbu. Su masannan can ja'ala Allah, Allah sai sanya naslahu zuriyarsa min sulalati min ma'i, min tsarinsa sai koma kuma daga ruwa. Ya khruju min bayni sulbin wa tara'ib, ya khruju min bayni sulbin wa tara'ib. Shi gogan manin ya fito daga kashin baya, ita madan daga ƙirji. Shi yasa aka ce gogan shine Malam Aminu, shine da gida. Kaga yana zazzare ido. Min ma'in, kaji abin da Allah ba da sifar ruwan sai ce mahinin walakancacce. To yanzu kai da kace a Bulugul Marami annabi ya zo sallan asuba an ga busasshen mani a jikinsa, ka mutunta annabi Muhammadu? Ka mutunta annabi Muhammadu? Allah ya ce min ma'in mahinin, ruwa walakancaccen ruwa. Wai shi mutum an yi shi ne da ruwa walakancacce, shi yasa an ya tashi cin mutuncinka sai ka yi koma wannan ruwan. Da ya tashi cin mutunci da zage-zage da rashin kirki, to ya koma wancan ruwan, ya koma asali. Oh summa kai nake jira gona.
ثم سواه ونفخ فيه من روحه.
Aha.
وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة.
قليلا.
قليلا ما تشكرون.
Summa sannan sawahu, aka daidaita goga da ya kai 30, ya kai 40, ji yake buga da uban kowa. Har ma in ya kai sai ce yanzu ka san na kai 50 dai ba ƙarya, to ashe jiya kai ƙarya. Sun masawahu, sai muka daidaita mutum.
Wa nafaha, muka hura, fihi, cikin mutumin, ruhi, numfashi, ruhihi, numfashi. Da an cire numfashi dabara ta kare kuma. Sai ka ji ana sorry, sorry. Waja'ala lakum sam'a, muka sanya muku ji, wal absara, da gani, wal af'ida, da common sense. In ka yi magana sai ga an tara wasu suna magana, kaga wani shiru. Alhaji an yi ba komai, ce to ai duk abin da kuka faɗan ba kan hanya yake ba. Shi kwakwalwarsa da tunaninsa ta bi da shi wani hanya. Sai a ce Alhaji ana jin ka, da yayi sai kowa dubi wannan, ashe shi ya riga ma ya faɗi ƙasa bai san abin da ake yi ba. Kalilan, kaɗan ne ma ƙwarai, tashkuruna, kuke godewa Allah. Godewa Allah da ni da kai mu yi abin da Qur'ani ya ce.
وقالوا أإذا ضللنا في الأرض إنا لفي خلق جديد.
Bal,
بل هم بلقاء ربهم كافرون.
Wa qalu, da aka yi wa'azi, aka yi wa'azi, annabi yayi wa'azi, mai wa'azi yayi wa'azi cewa abi Allah, in an mutu za a tashi. Suka ce kai annabi, yau dai ka tsuma. A iza dalalna, idan muka bata, kaji bata ne, fil ardi, kaji sun ce za a bata a cikin ƙasa. Su fa suna da hankalin su kaɗan, su naka ba su da hankali. Su suka ce na annabi suka ce in mun bata cikin ƙasa, sun yarda idan ƙasa ya cinye su sun zama ƙasa ba tashi. Su kuma kai ka ce cikin ƙasa za a tayar da kai, a yi wasu maganganu. A iza dalalna, in muka ɓace, fil arli, cikin ƙasa, a inna lafi khalqin, anya anya ma dawo cikin sabon halitta sabuwa. Bal, Allah ya ce rabu da su, bal na'am, hum su bil liqa'i rabbihim, game da haɗuwa da ubangijinsu, kafiruna, sun kine kai, amma za a haɗu.
قل يتوفيكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Kul, ka ce ya tawaffe kun, ya tawaffakum malakul maut, mala'ikan mutuwa shine Azra'ilu. Maluma da an ce Azra'ilu to mala'ikan mutuwa, amma Qur'ani bai kira sunan shi ba. Qur'ani bai kira sunan Azra'ilu ba, amma ya kira Mika'ilu, ya kira Jibrilu. Kuma sai malakul mauti, mala'ikan mutuwa, mamallakin gida, mamallakin shago. A'a, ay yatawaffakum malakul maut, mala'ikan karɓar rai, allazi wukila bikum, shi aka wakilta muku shi. Da ya zo ya taba aikinsa shikenan. Summa ila rabbikum, zuwa ga Ubangijinku, turja'una, za a juyo da ku. Ba yarja'una ba ne fa, turja'una, za a juyo da ku.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم.
Gyara dai, gyara dai.
ربنا أبصرنا وسمعنا.
Aha.
ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Akwai ranar da wuri zai yi wuri, ga masu takardu, ga masu gunki. Ya ji daɗi. Ga masu takardu, ga masu gunki, ga masu ƙungiyoyi, ga masu masabobi. An haɗu wuri guda. Allah shi biya, Allah shi biya, Allah shi biya. Malam Ibrahim, ina ce ka riƙa zuwa da wuri. Sai ka bari sai na zo sannan ka zo. Ka riƙa zuwa da wuri. An haɗu. Sai Allah ce walau tara, da za ka ga, izil mujrimuna, lokacin da masu laifi an zo da ganken laifi. Ai na ce muku wani dan uwan su Malam Ibrahim nan an kawo shi kurkuku gaban Zailani. Sai aka zo da kayan laifin shi, wiwi ne, ya wuce shi tsayi. Ganyen wiwi ne kawai, kuma sunan shi Muhammadu. Aka yi wiwi aka sa shi, kuma ganyen ya wuce kansa. In ya leƙa ya ga ganyen, sai alƙali ce a duba dai. Ya ce wallahi kunya na kaji, wallahi ni kunya na kaji. Ganyen ta wuce kansa. Aka ce kana sha? Ya ce baya sha. Me ka ce? Bai ɗan kuɗi nake. Ya ce to kai hallakeke ne. Da kana sha yau za ka samu sassauci, amma tun da baka sha kana hallakar da bayi, yau za ka gane kuranka. Ashe wai shi kuɗi yake ya ɓadda 'ya'yan wasu ya zai samu kuɗi. Kuma a tan daidai Birnin Gwari na tambaye shi, na ce Muhammadu, a ina aka kama ka? Ya ce wallahi tun daga Lagos mallan nan kayan ga. Kaddara ta biyo min, ina zuwa Birnin Gwari, wani ƙaramin ɗan sanda shi buɗe sai ga wanga harka.
Ga wanga harka ai ba a kira suna. Walau tara, da dai kaga izil mujrimuna, lokacin masu laifi, nakisu ru'usihim, sun koyar da kawunan su curu, inda rabbihin, nan ga ubangijinsu sun yi shiru. In ji Abubakar Gumi, sun yi muki, su ce rabbana allam absarna, mun ga laifinmu, gani kan mun ga gashi nan, wa sami'ina, mun ji kurkuranmu kuma mun ga kuskurenmu kuma mun ji ƙaran wuta, muna neman arziki don ka da arziki, farji ina mai da mu duniya, in ka mai da mu na amal salihan, za mu yi aiki mai kyau. Sunan wani a gaba na Salihu, salihan, ina muke nuna mun sakarkance za mu yi na ƙwarai, ina muna komawa na ƙwarai za mu yi. Walau uttum uduna ne ai.
ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها.
Walakin haqqal
ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Allah ya ce to a mai da ku Kaduna ko? Eh, Allah ni a Kaduna ke, a Kano nake, a Sokoto nake. Ko an mai da su, barnan da za su yi sai ya fi na da. Eh, walau ruddu la adu limanuhu anhu. Walau shi ina da mun ga dama, la'atena, da mun ba kulla nafsin, kowace rai, huda hashirin ta. Duk duniya kowa ya zama musulmin kirki, kowa ya zama musulmi. Walakin sai dai modibbo haqqal qawlu, azaba ta tabbata. Alqawlu al'azabu, kalman azaba ta jiɗo. Allah ya ce mini daga gare ni, la'amla anna jahannama, lallai zan cika wutar jahannama, minal jinnati, da aljanu, wan nasi, da mutane, ajaban ina baki ɗaya. Allah kar ka sa mu ciki dun zata.
فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا.
Inna
إنا نسيناكم.
Aha.
وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون.
Ya ce za a ce fazuku, su ɗanɗani, bi ma nasitun, abin da kuka manta. Ai ƙur'ani ne. Yanzu ba ga mu dukkan mu nan mun zo ɗakin Allah muna sauraron alƙur'ani ba. Wani shekara ta ƙare ma inda ake wa'azin gwangwami ma bai zuwa. Wa'azin gwangwami irin na Malam Sule Adudu da suke yi, su ja baki ɗaya a yi masa fassara 40. Eh, ya suna da balkan zabo bai sa'a, mai shan taba dan wuta ne, balkan zabo bai sa'a, dan caca dan wuta ne. Ayan ɗaya za a yi ta maimaitawa ta yi. Ai fazuku, Allah ya ce su ɗanɗani bi ma'ana situn, abin da suka manta. Liqa yawmikum haza, ai kun manta za a haɗu yau. Inda mu kuma yau za mu jefa ku a wuta, nasina kuma ma za mu manta da ku cikin wuta, ba mu ba ku. Wa zuqu azabal khuldi, ku ɗanɗani azaba na famana har abadan, amma ba zalunci, bima kuntum ta'maluna, abin da kuka aikata ne aka sa ku ciki. Yaya?
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.
Bayi kenan. Inna ma kawai kadai yu'minu, masu ba da gaskiya, bi ayatina, da alqur'anin mu. In an ce ayatina, qur'ani, kar ka ɗauki wani abu, qur'anin mu. Alladhina, wa'anda, idza zukiru biha, idan an fadakar da su da ayoyin, kharru, fadowa suke kasa, sujjadan, su kai goshi kasa. Eh, sai mu da an fada ma zakar na kira, sai mu kai goshi kasa. Wannan yayi daidai, amma ba haka yake nufi kadai ba, ba wannan fasara yake nufi ba. Idan sun ji dokokinmu sai su yi nutsu, tawali'u, su aikata abin da muka ce su yi, shine sujjada. Bar ganin an yana tsaye a faɗi ƙasa rarrarra, eh yayi, mun gode, amma ba shi ake nufi ba. Abinda ake nufi, ka yi abin da aka sa ka. Zukiru biha, in an tunatar da su da shi, karru, faɗowa suke sujjada, suna kai goshi ƙasa, wasabbahu, suna ma Allah sallah, bihamdi rabbihim, da gode ma ubangijinsu, wahum su la yastakbiruna, ba sa girman kai ga dokokin Allah.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Kaji fassara, kaji fassara. Malam Zakariya, ba irin taku ba. Yawwa, da kai nake yi. Da malaminsa. Ai ma'ana kharru sujadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbiruna, fasaran tatajafe tatajafa junubuhum, hakurkuran suna nisanta, anil malaji'in, suna rabuwa da katifa. Kasan akwai malamanmu wanda har na san sun bar duniya ma ba su da shimfiɗa na gado. Su Malam Musa namu Katsina, Allah cikin rai, babbar riga za a shimfiɗa a ƙasa, sai a ɗauko hannu a yi haka. In ka sawo gado ce kai kai, ai sai ka yi ta mushari ka manta kuma har aka bar duniya. Eh, da na ɗauke shi abai ɗauko shi kawo shi mina gaisuwan manya, aka zo da shi, sai ya ga wani gado ƙato a gidan gwamnati, sai ce, "Muhammadu, tsari zo da gudu algado wannan fa." Nace, "Ai nasu ne, baka kwanci aka." Nace, "Ni?" Ce, "Allah maka albarka, Allah maka albarka." Su ba su ba gado, da kai mai gadon da su da ba gadon duk ba su yau. Su ba su ba gadon, in sun tashi kawai sai alwala sai sallah. To kai duk da kake so kai miliyan 100, ba dole kwanta kan gado ba, matsiyaci. Su ba su ba gado, ba su ba shi. Wasu shimfiɗan su buzu ne, domin suna sauraron wancan shimfiɗan. Akwai shimfiɗan da suke hari. Shi wannan dai auduga ne, duk tsananinsa auduga ne. Ya kanta kenan. In an gogo katako ma daga Dubai, daga Najeriya aka kai shi can aka goge, wawan banza, daga Dubai yake. To Dubai ya fi Najeriya itace ne? Duk duniya akwai mai arzikin Najeriya ne? Abu ɗaya aka haɗa mana shi kawai, shugabanni ne Allah bai ba mu ba. Duk arziki da Allah ya a duniya ya yi shi a Najeriya. Shugabanni ne abin ya gagara. To kaji wani a can kuma yana ta duka. Tatajafa junubuhum, hakurkuran suna nisanta, anil madaji'i, bisa kwanciya. Yad'una rabbahum, ba wai suna zama suna ta kallon TV ba ne. Yad'una, suna kiran, rabbahum, ubangijinsu. Allah, Allah, a ɗauko Qur'ani, a ɗauko wannan sura, a ɗauko wannan addu'a, ai wannan addu'a. Har ma ce matan ta ce, "Haba malam, haba, sai ka ce kai ne malami kare a garin nan, ba za ka huta ba?" So ya da'una rabbahu khaufan, don akwai abin tsoro fa. Ranar da tekun ya zama wuta, abin fa ba zai yi daɗi ba. Waɗama suna ƙauna kuma a samu daɗi a can. Kaji fa, akwai kogin madara, akwai kogin giya, duk wani abin da ma tashtahil anfusu wata lazul a'yun, duk abin da rai ke sha'awa akwai shi cikin aljanna. To yaya za a yi a same shi haka kawai? Wa mimma razaqnahum, abin da na ciyar da su, yunfiquna, suna ciyarwa. Yanzu ka yi noma gona, ka samu masara buhu 5,000, ai arziki ta samu. To yaya za a yi a ba da haƙƙin Allah? Da ƙyar a ba da haƙƙin Allah, don ba zai cire 100 ya ba Allah ba. Ya ɗau buhu 100 ya ba Allah ya yi yawa. Ya ce, "Alhaji, ka cire 10 a kai maliman ɗaya, na'in biya kai masa rabin buhu, hakimi ya kai ma buhu 2. Wayannan masu ka shiga ce Alhaji lafiya lau, masu buhu 1 su raba." Na yi shiru.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين.
Me kace?
جزاء بما كانوا يعملون.
Da ni da kai mu ji ayan, mu fara tashin sallan dare daga yau. Mu yi ma kanmu alkawari daga yau dare za mu riƙa yi. Ya ce fala ta'alamu nafsun, Allah ne ke faɗa fa. Ya ce rai ba ta ɗora sanin ma'ufiya lahun, abin da aka ɓoye mata ba, min ƙurrati ayun, na kayan jin daɗi. Numfashi Malam Ibrahim ba ta fa san abin da aka ɓoye. Akwai abin da aka ɓoye na kayan jin daɗi. Mai ba da jin daɗin waye? Ya ce to ya ɓoye shi, shine sai ce min ƙurrati ayunin, abin da ido za ta gani ta ji daɗi ta ci ta sha. Ya ce na ɓoye shi da yawa. Wannan sai a aljanna. Ka duba aljannan, bayan an samu mata ana an ci an sha an yi shagali, ya ce wa min dunihi ma jannata ne.
Bayan abin kuma ran nan ma aka ce hadisi ingantacce a cikin Buguyatul Kulli Muslim, ya zo a cikin Riyadu Salihina, ya zo a cikin Buhari, ya zo a cikin Muslimu, ya zo a cikin Abu Dauda, ya zo a cikin Ibnu Majah. Za a zo da mutuwa tsakiyar duniya a aje ta, a ce jama'a ga mutuwa. Ya ce ai shiru, ce mutuwa je ki duniya, ta je duniya, ta dawo, ta dawo. Allah ce ai ba kowa. An sake dubawa dai ƙasashen Asiya, yan guntaye na ko wani ya shiga rogo, a je a duba, a duba. Mutuwa ya dawo ce Allah ba kowa fa. Shikenan sai a ce mala'iku ku danne shi. A to mu dai shine ai mutuwa ce ai, ba mace mace na man mai kashe ka mace ce, a to ta kare kanka. A je a danne shi a yanka. Ce jama'a an yanka mutuwa, kowa hankalin shi ya kwanta. Ku yan aljanna ku je ku sha shagalinku, yan wuta ku ci ubanku. Namiji ne. Mautul lazi tafirruna minhu fa innahu mulaqiku allazi ƙwarai kuwa.
A larabci mace namiji ne.
A larabci namiji ne.
Hausa kuma mace ce.
To ni kuma yanzu me nake yi? Ai shi adudu yana tare da wannan don yana neman yar ayatul lahi ne, ko ba gane ba ne? Ka gane. A kajan can kawai. Ko namijin ne ko na mace dai zai kashe. To a ranar a filin kuma za a kashe shi. Sai aka ce aka kashe. Shiru. To irin wannan wa'azi ake ji, to an kashe mutuwa, an kashe mutuwa. To in an kashe mutuwa aka sa ka wuta, kai mutuwan me ya faru da kai? Asara ba ta samu ba Malam Idrisu? Ai asara ta samu. Saboda haka min qurrati a yunin na sanyin ido. Kamar mace ce ta yi aure gidan miji shekara 12 ba ta taba haihuwa ba, kuma tana haƙuri da mijinta. Rannan ka zaure kawai ikon Allah sai aka ce tana da ciki, sai ta samu 'ya'ya guda biyu, ɗaya Hassan ɗaya Husaina, ga namiji ga mace. Sanyin ido ya samu gare ta. In an haɗa mata maza duka ta ji daɗi, amma ba duka ba ne. Yawwa, ga namiji namijinta, ga na mace nata, a shirya mata kwalliya. Kasan in tana da ciki ba ta yin kayan namiji, ta mace take tarawa. Sai dai in namijin ya zace to Allah da iko, Allah da iko, ba shi ake so ba, Allah da iko, ya san ba shi kike so ba, zai kawo daga baya. To amma sai aka ba da Hassan, aka ba da Husaina. To qurrata ayun kenan. Duk wanda ya zo bai sa albarka a wannan ba, sun so gaba. Wanda bata zo barka ba gaba, balle bata zo suna ba gaba. To Allah ce na tana da mafiya haka gare ki gare ni ranar kiyama, sai dai abin da ido ya gani. Jaza'an, yan uwa na karatu zai rufe, sakamakon bima kanu ya amalu na sakamakon aiki. Aikin kuma sai an tashi da daddare an yi karatun Qur'ani. Shi inda Qur'ani ya daɗi, zaka karanta kai nafiloli da shi, zaka karanta shi shi zalla kadai, zaka kuma karanta kai magani da shi. Izalar banza, izalar wofi. Ana karantawa ai magani da shi. Cikin tana ciwon, malam sai rubuta mata wallahu ya asmuka minan nasi, a cika allo a wanke, balle ma a samu ruwan Zamzam. Tana sha, ce yaya? Ce wallahi lafiya lau. Kanta na ciwo, karanta mata qul wallahu, sai ta ce wallahi kan ma ya tafi. To shi in ba shi ba, me yasa ba za a karanta wa'ancan takaddun ta warke ba? Afaman kana
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
Faɗa da kanka. To bari ka ji Qur'ani. Kai da kace Qur'ani a dunkule yake, bari ka ji wannan aya ta 18 da 19 da 20 za su fassara maka. Yace afa man kana mu'minan, wanda ya imani da Allah da annabi ranar tashin kiyama da alqur'ani zalla, yana aiki da alqur'ani, kaman kana fasikan, yana daidai da dan iska. Fasikan, dan katigi, dan caca, makiyin alqur'ani, mai fada da alqur'ani. Kaman kana fasikan, yana daidai da fasiki wanda ya fice bai bin alqur'ani. Qur'ani ya ce ko ka ba da ansa ko kakka ba da ansa, la yastawuna, ba za su zama daidai ba. To zai fasara amanu, zai fasara fasaku. Aha.
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا
Afa man kana mu'minan amma allazina amanu, waɗanda suka yi imani, Allahumma arzuqna minhum. Mu dai jure, mu jure, yana da wahala, yana da daɗi. In ka saba ma da lokacin tashin ka yayi, ko baka yi alam ba sai ka tashi. Amma allazina amanu, waɗanda suka yi imani da Allah da manzon Allah da Alqur'ani zalla, wa amilus salihati, suka yi ayyuka nagari na kowa, falahum jannatul ma'awa, aljanna ma'awa za ta taro su. Nuzulan, nan ne masauki. Nuzulan, nan ne masauki. Wannan bako ya zo ne yana neman masauki. Ina kake so? Ya ce gidan gwamna zai sauka. A keke nan fen yana sauka, ce ai gidan gwamna ga takar, maza shiga. Kai ina kake nema? Gidan Ayatin Layi. Za su sha ruwa, wannan gidan gwamna zai sha ruwa, wannan gidan Ayatin Layi zai sha ruwa. A'a. Eh? To wannan bakon Allah ne. Idan mutum ya je aljanna, shi bakon Allah ne. Mai masaukin shi Allah ne. Wanda ya je jahannama, iblis shine mai masaukin shi. Amma allazina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'awa. Suna da aljanna da za ta taro su, nuzulan, nan ne majibarsu, bima kanu. Ka lura da bima kanu fa, jaza'an bima kanu, nan ma nuzulan bima kanu, aikin da suka yi. Kuma dole kama kanka adalci. Ka haifi Salihu Maito, ya kwana a duniya yana ibada, ladan ba zai je wurin uban ba. Idan uban yana nashi aiki, ladan ba zai je wurin nashi. Mata ka dan Borno tana ta sallah, kana zaune dan Borno kana nga nga, ladan ba zai zo nga nga wurin ka ba. Wa an laysa lil insani wa anna sayahu. Wannan fa shine abin tunani, shine abin da za mu duba. Aikin nan mai kyau kai wa kanka. Taron da aka zo sallan gawa, eh, an zo a maka kara ko kuma tangwa, in ji su biliya, ana neman Allah ya cece ka ne, amma aikin da ka yi shine jagorar cetonka. Domin an zo sallan gawa na kirki, cewa ake raba na gafir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani. Ka ji ana ce Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma waɗanda suka riga mu yin aikin kirki. To idan gawa ya wayi gari bai ciki fa, kaga kun ɗauki mushe kenan, kun aje shi. Ka waye na waye, mutuba, roki Allah. Arziki kuwa an yi shi. Duk nan masallacin da muke da na nesa suke jin, wallahi mun gama arziki. Ka gane Qur'ani, wallahi ka samu arziki. To wanda zaka tafi da shi kabari, ba ma tafiya ba, da kayanka za a ɗora ka da shi ka tafi. Ɗan uwanka mumini cewa suke Allah ya ƙara masa rahama, Allah ya ƙara masa rahama, Allah ya ƙara masa rahama. Su ko wancan za a riga ci to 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 to, nan na tsaya ni. Wa ammal ladzina
وأما الذين فسقوا فمأواهم النار.
Aha.
كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
Dama ya ce ma afa man kana muminan kaman kana fasika. Ya ce to wa amman lazina fasaqu, amma waɗanda suka fita suka ƙi karatun Qur'ani, suka ƙi aiki da Alƙur'ani, suka zama mutanen banza, fa ma'awahun naru, abin da za ta tattaro su wuta. Su wayancan jannatul ma'awa, su ko wayannan fa ma'awahumun nar, wuta su ta yi uwarsu za ta taro su. Kullama ko ba yaushe aradu, nufin su ne, aradu in sun yi nufi an ya khariju, su ɗora ficewa min haɗa wuta, su za su kudurce su fita, u'idu fiha, sai a mai da su ciki. U'idu, sai a mai da su fiha ciki. Maganan za a shiga a binciko ka a fidda kai ka aje wannan zancen. Duk littafin da ka karanta wannan, ni ban ce ƙarya ba kuma ba gaskiya ba ne. U'idu fiha, a mai da su ciki. Waƙila lahum, za a ce masu zuƙo azabar nar, su ɗanɗani azabar wuta, ku ɗanɗani azabar wuta, allazi wanda kuntum kuka kasance bihi da shi tukazzibuna kuke ƙaryatawa.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Wala nuziqannahum, Allah ya tsare mu da wahala tun daga nan zuwa can. Wala nuziqannahum, za mu ɗanɗana musu min al'azabil adana, azaban koma baya talauci. Ga kuɗi ba lafiya. Kaga ga kuɗin ana karuwa kullum, Allah sai ya samu wani wuri ya riƙe jikin shi, amma kuɗin na zuwa, kaga ba ta amfaninsa. Ya sha wannan magani da safe, a ɗibi wannan su doctor da ka karya wannan biyu za ka sha, wannan uku, wannan huɗu. Shi wannan ɗan ƙaramin ka ɗan karya shi kaɗan kaɗan haka bab ka sha, wahala ta samu ke. Idan ka yi break da rana can kuma ka gama, to sai ka bar waɗannan sai ka sha wannan. Da haka kake to ka kaza azabar adana ta samu ke. Azabar adana ke. In ma na gargajiya aka baka ce to ka kurbi wannan uku da safe, uku da huɗu, shi ma dai wahalar ta samu. Wahalar ta samu ke. Dunal azabil akbar, kafin babban. Wannan ƙahon ne, wannan ɗan kunnen ne ta fito haka tsuntsun, ƙahon na baya. Azabar duniya kaɗan ce kan na lahira. Wala nuziqannahum minal azabil adana, daga azaba koma baya ɗan kaɗan nan, dunal azabil akbar, koma bayan azaba mafi girma, mafi girma. Zai nan ne ɗan kaɗan. Kuma kuɗin ba shi kuɗin yake zo ba, to za a ba shi komin, za a ba shi. Amma kowa da rana lafiyar salau, shi da rana ba lafiya, da daddare ba lafiya, kuma a bashi shekara 180, sai me? Ne ka kiyaye shi, ka bi shi. Annabawan nan da suka gama lafiya bin shi suka yi. Mabiya annabawan da suka gama lafiya bin su suka yi, bin su suka yi. La'allahu, ana fata, yarji'una, ko za su komo. Da kaji wuta a nan duniya, to akwai ruwan kashe shi, shine koma wurin Allah. Ai na ga muku wani babban mai kuɗi ko mun haɗu da shi gidan Janar Baban Gida, ya ce kwana biyu ban ganka ba. Ya ce Allah na ma laifi, kuma na gane laifin, yanzu na koma komi na wana dawowa daidai. Mahaddacin Qur'ani ne. Ya ce na gane laifi na, yanzu na koma wurin Allah. Yayi ya san Allah. Shi yasa babanka in ya kai ka makaranta, kakka ji haushi, kai karatun Qur'ani, ka san Qur'ani da kyau yadda ya kamata, domin akwai wani daji da za a zo a shigo, shedan ya tsaya gaban ka ya ce kaman ka yanzu zaka je makaranta, uke ne da shekarunka, ai yanzu sai su Salim, sai ka zauna kai haka. Ha wa man nazalamu.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون.
Inna Abu ta ɓaci, abu ya ɓaci, abu ya ɓaci. Wa man azalamu, wane ne mafi zalunci, mafi kin kai? Mu saurari wannan aya. Mimman, kaman wanda zukira, aka mar wa'azi, aka mar gargaɗi, bi ayati rabbi, da ayoyin Allah, Qur'ani. Ba Qur'ani yanzu malaman mu sai da watan azumi fa suke karatu. Wata 11 ba su karanta Alqur'ani. Bayini duk bawa da ke duniya ba wanda ya shi sai Allah. Qur'ani kuma kayan Allah ne. Da kayan Allah ake ma bawan Allah gargaɗi. To sun bar shi da azumin ma ba wani abu ake faɗa ba. Zukira, aka tunatar da shi, bi ayati, da ayoyin rabbi, ubangijinsa. Sun masannan can a arar a nan kada Allah rabu da su, kada a je lahira ga kada Allah zama je mu harkan mu. Sun masannan can a arada, ya kau da kai an haga barin ayan. Allah ce inna mu minal mujrimina. Baka tafiya kaga mutum shi kadai yana magana ba kowa, shi kadai za ka yana tafiya, da suka ce ba kuma kowa, kuma ba waya ne a hannunsa ba, shi kadai yake magana. Kuma ka ce ya taɓu yan wasu cewa ce maka kuma taɓaɓɓen ne, azaba ne tun daga nan. Inna minal mujrimin, game da masu laifi, in ji Allah, mun taƙi muna, mu za mu azabtar da su. In ji Malam Abubakar Gumi ce mun taƙi muna azaban ramuwa, za mu rama yadda suka ƙi bin dokanmu, mu kuma mu azabtar da su. Azaba na ɗaya a duniya akwai kamar talauci.
Wanda ya wuce shi ciwo. Domin shi ciwo in ya zo ga talauci, mutuwa ake yi. Domin maganin ma in an gaya maka ma ka ce Allah isa. Shi ko likita gashi da imani. Ka kula, ka bi Allah kaɗai, ka yarda da Allah, ka rabu da wa'azin cewa watan azumi ba a sabuwa. Babu wani wata, babu wani minti da Allah yadda a saba masa. Yadda kai ma ba ka so a saba maka a kowane saƙon, to Allah ya fi ka kishin haka, bai buƙata a saba masa kowane lokaci. Maganan watan azumi Allah bai so, wannan zancen banza ne. Kowane lokaci Allah bai son a saba masa. Kowane lokaci Allah na bukatan a bi shi. Kuma ribar taka ce. Allah bai shiga aljanna, balle kishiyar. Bai shiga aljanna, bai talaucewa, bai da buƙata. Kai kake da buƙata. Ya ma gida nan, za ka ce baka da gida, ina gidan haya. Kana da gida dai, ba ka samu da za ka biya inda za ka kwana ba? Ai kana da gida. Ya maka wurin kwanciya, ya baka abinci, ya yi ma uwa, ya ma uba, ya ma 'ya'ya, baka yawo tsirara, ya ma hankali, kuma ya ɗauki ya ce ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce. Addini shine Alƙur'ani. Duk gwamnatin duniyar yau kaf ba su aiki da Alƙur'ani, shi yasa Allah ya sako bala'i. Makka ma ba da Ƙur'ani take aiki ba, Madina ma ba da Ƙur'ani. Nan ne ma in kace Ƙur'ani kadai za a yanka ka take. A America kace Ƙur'ani ba wanda za ta ba ka, sai a kare ka ce kai kayanka. A London, a Najeriya babban birni, garin adalci, in kace Ƙur'ani za a kare ka, ko kaga an tsare ka za a sake ka, ka je kai addinin ka. Amma maka yanka ka za yi, ba mai sake jin ka. Fam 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 sunanka. Yan uwanka ma wanda ya zo tambaya ce, anta ma'ahu, anta ma'ahu. To yaya bala'i ko ba za ta game duniya ba? Ai dole duniya bala'i ta game shi. Saboda haka yan uwa, mu yi Alƙur'ani, mu yi aiki da Alƙur'ani, mu saurari Alƙur'ani, mu kama nazarin Ƙur'ani, muna karantawa dare da rana, mu yi aiki yadda ya daidai gare mu. In an kama mutum zina, ka kai ma hukuma, nata ne, haƙƙinta ne. In ya yi sata, ka kai mata, nasa ne, ba ruwanka. In wani ya kashe wani, ka kai ma hukuma, ta yi yadda Allah ya ce ba ta yadda Allah ya ce ba, yar wuta ce dama can ta saye ta. Kai tsaya ka yi aikinka mai kyau. Wa an laysa lil insani aduduna.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Amin.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Amin ya Allah.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وما محمد، ما كان محمد ولا محمد، محمد رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.